Wannan tauhidi ne. Wanda ya fahimci wannan ya zauna lafiya. Wanda bai gane wannan ba sai ya yi ta lissafi, ya bullo nan, ya bullo nan, kuma ya kife. To kaji, mutane da dama ana ba su tsoro wai kada su yi aure, za su wahala. Wannan mun tashi ana faɗa, idan ka yi aure za ka shiga wahala, za ka tsufa da wuri, za ka yi hurhura da wuri, za ka yi kaza. Duk ba shi ne abin da ake cewa ba, wai in an yi aure ana shan wahala. Malam, idan aka ce ka nemo wahalallu mota ɗaya, idan ka samu mara aure ɗaya ka je ka kai shi, duka huta. In dai wahala ce, mara aure shine wahalalle, mai aure shine a cikin hutu. Domin aure alkhairi ne. Aure idan ka yi, ka cika rabin addini. To kuma ya za a ce baka huta ba? Malam, kai ne aka baka noman gona, sai ka zo ka tadda wani ya nome ma rabi, ya ce ka ƙarasa rabin. Don Allah, ka samu hutu ko baka samu ba? Ka samu hutu. Wanda ya aure ya cika rabin addini, ya yi ƙoƙari a kan rabin. Jama'a, muna gane wannan? Don haka aure alkhairi ne. Eh, duk mutumin da yake ganin aure ba alkhairi ba ne, ya duba iyayensa ya gani. Idan ba su daure sun karɓi yanayin ba, da ba a haife shi ba. Jama'a, muna gane wannan? Don haka mutum ya gode wa Allah. Amma ai ta ba matasa tsoro, musamman matasa 'yan boko. Allah ya ce alaisallahu bi kafin abadahu.
أليس الله بكاف عبده؟ ويخوفونك بالذين من دونه.
Wa man yudlilillahu
يضلل الله فما له
min had. Allah ta'ala ce alaisallahu bi kafin abada, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Allah yana tambaya, ashe Allah bai ishi bawansa ba? Wa yukhawifunaka billazina min dunihi, suna baka tsoro da wani abun da bai kai Allah ba. Talauci ba bawan Allah ba ne? Idan Allah ya ce talauci rabu da bawa nawa ne, ba an gama ba? Wa yukhawifunaka billazina min dunihi. Allah ya ce wa man yudlilillahu, amma wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min had. Wanda yake neman arziki ya yi aure, waɗanda suke sukan aure wai suna cewa wancan hadisi, idan talauci ya dame ka ka ƙara aure, in talauci ya dame ka, hadisin bai inganta ba, aya bata inganta ba. Allah ta'ala yake cewa wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Wallahu.
والله واسع عليم.
Maimaita musu, alaramma, wallahu.
والله واسع عليم.
Maimaita na waje su ji.
والله واسع عليم.
Maimaita wa gwagware.
والله واسع عليم.
Maimaita wa tazurai.
والله واسع عليم.
Maimaita wa 'yan mata ɗaya.
والله واسع عليم.
Masu mata biyu ma maimaita musu.
والله واسع عليم.
Maimaita wa mai uku shi ma ko ya yunkura.
والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce ku aurar da gwagwaren cikinku, umarni Allah ya bayar. Allah ya ce wa ankihul ayama, ku tara gwagware, mazansu da matansu, ku yi musu aure, ku aurar da gwagwaren cikinku. Wallahi ko gwamna ne na ga yana yin auren zawarawa yana bani sha'awa, yana rage mana barna, yana haifar da alkhairi, yana kulla alkhairi. Abinda Kwankwaso ya kullo da shi a jihar Kano alkhairi ne. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya saka mai da alkhairi. In ka ce ma siyasa yake, madalla da siyasar da za ta kauda banna, siyasar da za ta kauda banna, madalla da ita. Ko ba haka ba? A to ai akwai masu siyasar amma tsiya suke yi. Siyasar tsiya, ai gara siyasa arziki. Mu a wurin mu gara siyasa ta arziki wanda za a aurar da mai zawarawa, don umarnin Allah ne. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagwaran cikin ku, wa salihina min ibadikum, kai ko da bawa ne mutumin kirki, Allah ya ce ku aurar da shi.
Can ƙarshe sai Allah ya ce in yakunu fuqara, inda suna fama da talauci, inda suna fama da babu, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su cikin falalarsa. Allah bai wa kowa alkawarin sai yayi kuɗi ba, amma Allah ya yi alkawarin zai baka wadatar da za ka riƙe kanka, ka riƙe matarka, har ma ta zuru kai mushi kwano a gidanka. A to nawa aka yi? Ko a kawo misali? A to yanzu aka ce a buɗe wannan babin, ai ta zurai ba za su ji daɗi ba, ko ba haka ba? A to mutum ya shekara 30 yana cin tuwon sadaka, ai ka san an samu matsala. Shi yasa muke faɗa ai, ko ba haka ba? Shekara 30 yana cewa ina tuwo na, ha ina, a ina? Haba malam. Allah ya ce in yakunu fuqara, idan suna fama da talauci, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai azurta su, zai wadata su cikin falalarsa. Don me? Wallahu wasi'un, Allah wato mayalwaci ne, Allah mawadaci ne, alimun, Allah masani ne bi ahwalil ibadi, Allah ya san yanayin bayi. Manzon mu Annabi Muhammad ya fassara mana wannan aya, ya ce thalathatun haqqun ala Allah aunuhum, mutane guda uku Allah ya yi alkawarin sai ya taimake su. Daga cikinsu wannakihu alladhi yuridu al-afaf, Annabi ya ce wanda ya aure yana nufin ya kame kansa, wannan Allah ya yi alkawarin sai ya rufa masa asiri. Yawa wanda yake zagin aure ko auren wuri ko tara mata ko tara 'ya'ya, duk inda muka yi karatu sai mun kalubalance su, su kira mu a gidan talabishin, su kira mu a gidan rediyo, su kira mu a filin taro, duk inda za su kira mu su kalubalance mu, da mu da su wa ya dace yi magana? Mu ne 'yan auren wuri, kuma mu ne 'yan tara mata, kuma mu ne 'yan tara 'ya'ya. Kuma auren wuri ba abin da ya haifar mana sai alheri. Tara mata bai haifar mana da komi ba sai alheri. Tara 'ya'ya ba abin da ya haifar mana sai alheri. A hankali wanda ma ya tsaya yana dubara, muna nan muna neman arziki, sai kaga mun kerawa ne, gobe mun kerawa ne, jibi mun wucewa ne, jibi mun wucewa ne, wane ma mun bashi a baya. Duka ba wanda yake mana wannan sai Allah. Ba dubaran mu a ciki. To kaji, kai da ka gan mu ka san muna cikin rufin asirin Allah. Eh, mai mata ɗaya za ka gan shi ɗan dimdim daidai yanayin matarsa. Mai mata biyu za ka gan shi ɗan bulbul daidai yanayin yadda yake. Mai mata uku za ka gan shi cif cif daidai yanayin matansa. Mai mata huɗu za ka gan shi. To kaji, wallahi jama'a, ku daina yadda wani yana ba ku tsoro yana muku ƙarya. Arziki gaba ɗaya yana hannun Allah. To kaji, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa, ma'abocin ƙarfi tabbatacce, dawwamamman ƙarfi. Babu wanda zai iya ma wani abu idan ba Allah ba. Ba mai baka in ba Allah ba, ba mai hana ka in ba Allah ba. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya gaya mana wani hadithul qudusi daga Allah, ya ce da za a samu mutanen duniya da aljanun duniya da kowa da kowa a taru ala an yanfa'uka bi shay'in, wai so ake sai an azurta ka. Allah ya ce lan yanfa'uka illa bi shay'in, ba su iya sa maka wani amfani sai da abin da kada katabahu Allahu laka, Allah ya riga ya rubuta naka ne. Wa in ijtama'u, in aka taru ala an yadurruka bi shay'in, akan a cutar da kai da wani abu, ba a iya cutar da kai sai da abin da kada katabahu Allahu alaika, Allah ya riga ya rubuta sai ya same ka. Kuma rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Wai tsoron wa kake ji kai da kake da Allah? Tsoron wa kake ji? Da na ga wani mutum yana magana, wallahi sai in tuna rayuwata. Na yi aure, ina da littafi huɗu zuwa biyar, kwara biyar, littafi na karatun addini kwara huɗu zuwa biyar, ban da kuɗin siyan littafi. Akwai littafin da yanzu ina nan na ɗauko shi, sai da ne koyarwa wata 6 na samu kuɗin siyan littafin. Ana biya na albashi wata 6 ina aje kuɗi na sai littafin. Littafin karatu kuma kwara ɗaya, ba mujalladai ba. Ina da rediyo, sannan ina da keke. Lokacin da na aure ina da rediyo, ina da keke, iyakarta kenan, sai riga jikina. Wallahi jama'a, duk waɗanda muka tashi tare babu wanda ban mishi fintinkau ba, kuma ko ta wani ɓangare, ko ta wani ɓangare. Waye yake yin wannan? To ya za a yi wani ya zo ya gaya min wani abin da ba Allah ba in yadda?
Bayan ga abin da Allah ya mun, wanda ni balangada ne, ai an san balangada. Eh, don haka ku daina yadda matasa a baku tsoro, ku yi aure, ku samu ku fita daga talauci, ku rabu da kuɗin cizo da tsohuwar katifa da wahala. ‘Yan mata ga sunan sun shirya, ku suke jira, amma sai tsoro. Yau ya kai 'yan mata suna fitowa TikTok, suna fitowa Facebook, suna cewa don Allah ku zo ku aure mu. Ko ba haka ba? Saboda an samu maza masu ragganci. Haba rijalu, haba rijalu, kuna ina rijalu? Ku bambanta da zukuru, don akwai bambanci tsakanin rijalu da zukuru. To kaji zukuru, kai da kaji ka san akwai wata 'yar matsala a gefe. Amma idan aka ce rijalu minal muminina, rijal, rijalun la tulhihim, rijalu daban, zukuru daban. Allah ya ɗora mu kan daidai. Don haka muna fatar za a yi ƙoƙari a yi aure. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata, wanda ya samu hali. Wannan ba'a an yi fassara da yawa, amma magana fili, wanda ya samu halin sadaki, falyatazawwaj, ya yi aure, fa innahu aghaddu lil basari, ba abin da yake rintsa idon bawa irin aure, wa ahsanu lil farji, shine abin da yafi katange wato farjin bawa. Sai Annabi ya ce, wa man lam yastati, wanda bai samu daman aure ba, mani ya cika mara, yana ta tunkuɗi, yana hankoro, sai aka ce fa alaihi bisau, ya yi ta azumi saboda maniyin ya ɗan tsinke ya samu sauƙi. Eh, ai malam tazuru yana cikin wani hali, kar ka tambaya, sai ya gaya ma abin da ya fi ƙarfinka. To kaji, a to tunda Annabi ya ce a yi azumi, me yasa? Sai aka ce fa innahu lahu wija'u, azumin matsayin dandaka ne gare shi dan ya rage sha'awa, amma ba abin da ya fi aure. Muna tambayan masu cewa kada ka yi aure sai ka shirya, wane ne ya taɓa zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi ya ce kada ka yi aure sai ka shirya? Yanzu gashi Annabi ya ce, ya ku matasa, wanda ya samu halin sadaki ya yi aure. Kai, an samu wanda ya zo wajen manzon Allah ya faɗa wa Annabi lalurarsa, yana buƙata aure, yana son mata. Annabi ya ce, a ina ka samu auren? Ya ce, a'a, duk inda ka tura ni ya Rasulullah, canza ni. Annabi ya ce, ka je gida kaza, ka ce ka shiga alfarmata, na ce yar da ke gidan nan budurwa ta kosa a baka ita, in ji manzon Allah. Ya je ya isar da wannan sako. Annabi bai tambaye shi nawa ka tara ba, nawa ka aje, ka gina gida, yanzu ina ka yaɓe, ina ne baka fente ba. Annabi ya tambaye shi? A'a, ya tura shi inda za a yi maganin matsalar. Bayan ya je, aka ce ya kawo sadaki, ya ce, ya Rasulallah, an ce in kawo sadaki. Ce to kawo. Ya ce ba ni da ko sisi. Auren kawai kake so? Tabbas shi nake so, ba ni da ko sisi ya Rasulallah. Annabi ya ce, je ka wajen wane, ka ce na ce baka sadaki. Malamai suka ce Usmanu dan Affan ne. Ka je ka ce na ce ya baka sadakin, ka je ka biya. Idan Annabi ya goyi baya a taimaka wa mutum da kuɗin sadaki don ya yi aure, ashe wannan zai gwada ma mahimmancin auren, ko ba haka ba? Idan an yi auren a warware. To kaji, da mu muke faɗa, mu masu wa'azi, to ba cika yadda aka yi ba, saboda ana ganin kawai mu cewa wai muna zuga mutane. Ran nan na yi sharing wani bidiyo a shafi na, da yawa kun kalla. Wani bawan Allah basarake, ɗaya daga cikin sarakuna babba a jihar Taraba, ya ce lokacin da ya aure bashi ya ci. Lokacin da ya aure, ya ce bashi ya ce ya aure. Ya faɗi sunan matar da ta bashi bashin. Ya je ya yi aure da kuɗin da ya ci bashi. Haka ya auren, wanda ya aura matar ma ta fi shi kuɗi. Amma cikin ikon Allah, yau sai da aka wayi gari yana yin aure da zinari. Gaba yayi ko baya yayi? Gaba yayi. Don haka idan za ka yi aure, ka yi tun kafin dare ya yi maka. In ma ba ka yi auren ba dai, to dai kuɗi sai Allah ya aje maka. Idan Allah bai aje maka ba, duk dubara ka baka iya ajewa. Idan Allah yana so ka aje, sai ya baka fiye da cinka, sai ka ci ka aje. Idan Allah baya so ka aje, sai ya baka daidai cinka, sai ka ci ka cinye. Haka za a yi ta tafiya har kabari. Yadda Allah ya so haka ake. Yawwa, shi yasa a wancan hadisin Aka ce idan yaro ya kai lokacin wato wata 4 a ciki, fayursalu ilaihi malak, a turo masa mala'ika. Wannan mala'ika zai zo bi katbi rizqihi, ya rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyun aw sa'idun, mai rabo ne ko taɓaɓɓe, duka Allah ya tsara maka. Me kake jin tsoro? Wa kake jin tsoro? Me kake jin tsoro? Wani zai ce ana ziga matasa su yi aure, ai ba su da sana'a. Dama ka zauna ba ka da sana'a, ai ka saba wa manzon Allah. Umar ɗan Khaddabi, Allah ya ƙara masa yadda, idan ya ga matashi kyakkyawa sai ce, kai, madalla da wannan san man matashi, Allah ya maka albarka. Sai ya tambaya, hallahu hirfa, yana da wani sana'a da ya iya? Ya iya tayil, ƙofofi yake yi ko window, filasta yake yi, me sana'arsa? Idan aka ce mushi la, ba ya da sana'a, bi ma'ana katon banza ne, sai Umar ɗan Khaddabi ya ce, saƙaƙa min aini, mutuncinsa ya zube a idona. Katon banza ba sana'a, mai amfaninsa? Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face sai Allah ya haɗa shi da sana'a. Babu wannan annabin, hatta manzanmu Annabi Muhammad, tun yana matashinsa yana kiwon tumaki ga mutanen Makka. Ya ce, kuntu ar'a hali ahli makkata ala qarari, wato akan wasu abin nan me ake cewa, wasu 'yan kwandaloli, ina wa mutanen Makka kiwo. Annabi zai ɗibi tumaki da dama ya tafi da su dawa siyo kiwo. In ya zo ya ware na gidan nan a kai, a miƙo masa kwandalolinsa ya sa aljihu, can ma ya kai, can ma ya kai. Idan annabi ya yi aiki, kai ne za ka zauna ka ci tuwo a banza sai latsan waya? Ga matashi bai da aiki sai latsan waya, ai wannan katon banza ne. Katon banza abin misali ne mara amfani? Ai ba abin misali ba ne, ba abin alfahari ba ne. Annabi Musa kiwon shekara nawa ya yi? Inni uridu an unkihaka.
أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني على أن تأجرني ثماني حجج.
Sai ya ce,
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
To.
وما أريد أن أشق عليك.
Barakallahu fika.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Jazakallahu khairan. Annabi Musa, Annabi Shu'aibu ya ce, inni uridu an unki haka ihda banatayya hataini, ina so in aura maka ɗaya daga cikin ‘'ya'yana matan nan guda biyu, amma abinda za ka yi min in baka auren a matsayin sadaki, ala an ta'ajurani samaniya hijaj, za ka mun kiwo na shekara 8. Yanzu da ana kiwon shekara 8, ba dole a rage saki ba? Eh, ka shekara 8 kana kiwon raƙuma a baka mata, ai dole ka riƙe ta gyam, ɗan ƙaramin laifi baka sakinta. A ko ba haka ba? Ka samu mata a banza, ba dole ka riƙe a wofi ba? Ai ka za ka riƙe abin ba kirki. Ko shekara 8 ko shekara 10 ya yi kiwo aka ba shi mata. Ashe Annabi Musa ya yi aiki, Annabi Musa ya yi leburanci, manzon mu Annabi Muhammad ya yi aiki, ya yi kasuwanci, sauran annabawa sun yi aiki. Idan kai ba ka da aiki, wa kake koyi da shi? Wa kake koyi da shi? A yau matasanmu sun yi nesa da sana'a. Wai matashi yana jira baban shi ya bashi kuɗi. Eh, sunan wani abu ne fa talatalo. Kun tuna? Wani abu ne sunan shi talatalo. Wai baban shi ya bashi kuɗi. To kaji, Allah mun gode maka. Eh, nakan faɗi wannan hamdallah fakaran, kuma a babi na gode wa Allah. Ina da shekara 19, na shiga ta 20 na yi aure, kuma Allah ya taimake ni duk abin da za a yi auren ni ne wa kaina. Kun gane magana? Ni ne wa kaina, kuma na yi auren daidai ƙarfi na, kuma na yi wa kaina. To kaji, wallahi da na ce zan yi aure babana ba zai yadda ba. To ai ya san wahala za ka ɗora mai, tun da ya haife ka yake wahala da kai, tun da baka da amfani.
Amma in ya san za ka yi komi, malam, ko shekara ka 7 zai tsaya maka ya auren, ko ba haka ba? To amma ya san wahala za ka ɗora mai. Wai wallahi ko na ce zan yi aure yanzu, babana ba zai yadda ba. Ai ko ni ne ba zan yadda ba, tunda matar ma ni za ka ɗora mawa. Eh, yawwa, yawwa. To kaji wanda yawa duniya shiga shantun kadangare. To kaji ya shiga can ya fita can, ba amfani. Matasa, a yi zuciya, a yi sana'a, a yi aure. Na yi aure shekara 1.5 na ƙara aure. Yawwa. To sai me? Me zai faru? Ai sai alheri kawai. Ba ba haka ba? Haka aka ci gaba kawai. Don haka ni ban taɓa goyon bayan a baka tsoro kada ka yi aure ba. Ka yi aure amma ka yi sana'a. Ku shiga ko ina ku nemi kuɗi, ku zama 'yan neman kuɗi, ku yi da gaske. A zo ɓangaren walda ku ne, electrician ku ne, taila ku ne, duk wani aiki a samu yaranmu ne suke yi. Wallahi jama'a, ko da ko za ka yi ka ciyar da matarka, ka yi aure. Ka je ka duba tarihi da ake cewa Ibnu Hajar, shi wanda ake ce Ibnu Hajar lebura ne, yana ɗaukar duwatsu a kansa. A to idan Annabi ya ɗau dutse a kansa mai daraja mai albarka, kai kanka wani irin kai ne da ba zai ɗau dutse ba? Jama'a, muna ganewa? Don haka matasa, ku yi aure, ku nemi arziki, ku nemi kuɗi, ku yi aure. Kana yin aure za ka ga arziki ta inda kake zato da inda baka tsammani. Duk wanda ya ɗauki shekara ya wuce 25 bai yi aure ba, sai ka ga ya zo yana nadama. Mun gani ya fi a ƙirga. Duk wanda ya wuce shekara 25, ku lura, bai yi aure ba, sai ka ga ya zo yana nadama da ya sani. Akwai wani babban malami, ba sai na ambaci sunansa ba, mutum ne mai jarumtaka da kuma faɗar gaskiya a inda ake buƙatar gaskiya. Yana wa'azi a social media, yana wa'azi da kansa. Wannan babban malami yake cewa abin da yake yin nadamarsa rashin aure da wuri. Abin da yake nadama a rayuwarsa rashin yin aure da wuri. Malami ne kuma babba mai wa'azi. Jama'a, muna gane wannan? Amma ɗan boko ne, ya ce rashin aure da wuri. Ran nan Allah ya sa wata munasaba ta haɗa mu cikin azumi, sai muke tattaunawa, sai yake ce min shi ma yana da ko yara shida ko bakwai haka dai ya gaya min. Na ce, a to lalle malam ka kokarta. Ya ce, amma kai malam na ji an ce kana da su da yawa. Na ce ƙwarai, ba da yawa ba ne, ba su wuce 38 ba. Eh, saboda yanzu aka kama aikin da saura a gaba, ko ba haka ba? Muna tattaunawa da shi wannan babban malami. Wallahi jama'a, cikin tattaunawa mu na gano ya bani kusan shekara 12 da haihuwa. Shekara nawa? 12. Amma ina jin kila ko yaro na wajen 10 shine zai daidai da babban yarinyar shi. An lura? Jama'a, mu tsaya kan wannan addini namu na Musulunci. Bature makaryaci ne, Bayahude makaryaci ne, wanda ba Musulunci ba ɗan ilhadi, ba abin da zai ɗora ka kai sai ƙarya. To malam ya ce mun lokaci yayi, dama kame kame ne nake yi, tunda ba ni ne mai karatun ba, malam zai zo ya kama karatun. Zan tsaya wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.